Idan mutane suka tambaye ni me yasa na ɗauki Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ke zama mataimakiya ta 2019, ina gaya musu cewa na ɗaya, na tsaya na yi lissafi, yawanci waɗanda ba musulmi ba su zaɓen jam'iyyarmu, yawanci. Saboda haka me yasa zan ba su mataimaki? Na yi lissafi, za mu iya cin zaɓen ba tare da mun ba su ba. Na ɗaya kenan. Wannan siyasa ne, so kake ka ci zaɓe, kana neman mutanen da za su zaɓe ka. Mun tsaya mun duba tun da aka fara demokradiyya, mun duba inda muke cin zaɓe da inda ba ma ci. Mun yi wannan lissafin a siyasance kenan. Amma na biyu, abin da muka so mu nuna, kuma cikin shekara 4 na alhamdulillahi mun nuna, shine gwamnati wanda gwamna musulmi ne, mataimakiyar gwamna musulmi ne, SSG musulmi, chief of staff musulmi, kwamishinan kuɗi musulmi, ba zai cuci Krista ba a Kaduna. Kuma duk inda muka je muna gaya musu cewa eh, haka ne, duk saman gwamnatinmu eh musulmi ne, amma akwai Christian guda ɗaya a jihar Kaduna da zai fito ya ce an zalunce shi ba a ba shi hakkinsa ba? Akwai gundumar da ba mu gyara makaranta ba? Akwai gundumar da ba mu yi asibiti ba? Akwai inda ba mu je mun yi hanyoyi ba? Akwai inda ba mu taimaki manoma ba, ko sun zaɓe mu ko ba su zaɓe mu ba? Mun ba kowa hakkinsu. Of course, Kubau sun fi zaɓen mu, saboda haka zan je Kubau in ɗan ƙara musu wani abu ko domin sun zaɓe mu. Abinda zan ba Jaba zan ƙara ma Kubau, tunda Jaba ba su zaɓe mu ba, amma mun ba su hakkinsu. Kuma abinda ku limamai da ulama kuka koya mana kenan, shugabancin musulunci na adalci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya zauna da wayanda ba musulmi ba, da Yahudawa da Kirista da wayanda ma kafirai ne, amma suna ce mishi amin don yi musu adalci. Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, dukkansu sun yi musu adalci. Ba wanda zai ce don shi ba musulmi ba ne an take hakkinsa, sai dai dama wanda ya fi son ka za ka ɗan ƙara mishi, amma ba za ka ɗauki hakkin wani ba. Kullum ina tambayar su, ko da muka je muna kamfen wannan zaɓen, suka ce kaza kaza, in ce eh, gaskiya ne, muna neman wanda za su yi aiki ne, ba mu duba addinin. Of course muna duba addini, amma ba zan faɗi haka ba. Amma abin da nake tambaya, wa aka zalunta? Ka tashi ka gaya mana in gwamnatin nan ta zalunce ka. Ba ansa. Sai dai kawai ka ce da ka saba iskanci, ka saba kashe mutane, mun taka ma burki, ko ka saba rufe hanya, mun ce in kai haka ga abin da zai biyo baya, kuma ka san za mu yi. Abin da muka yi kenan shekara 4n nan, da ni da abokan aikina. Kuma abin da muka sake nunawa kenan tun da Sanata Uba Sani da Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ta sun sake cin zaɓensu, duk da taron dangin addini da aka yi mana. Kuma ku malaman da ke nan da limamai, ku kuka yi aikin, ba ma 'yan siyasan ba. 'Yan siyasan cutar mu suka yi, wallahi ku ne. Kuma shi da Sanata Uba Sani ya san haka, mun sani, mun san waɗanda suka karɓi kuɗi ranar zaɓe suka kashe wayan, suka kwanta gida ba su ma fito ba. Amma mun san 'yan agaji da suka je, su ne polling unit agents, wayanda muka biya su je su kare ƙuri'an ba su fito ba, sai 'yan agaji. Saboda haka mun sani kuma mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Kuma yadda kuka jajirce kuka ba mu goyon baya, don Allah don Annabi ina roƙonku ku ƙara jajircewa domin a ba Sanata Uba Sani goyon baya in ya gama wannan shekara 4n ya sake, sannan mu ci gaba mu nuna ma mutane cewa shugabancin musulunci bai nuna bambanci, amma baya son izgili, baya son rashin mutunci.
Abinda kawai muke so mu nuna kenan. Kuma mun fara, amma ba a gama ba. Sai an kaman shekara 20 ana haka, sai kowa ya gane. Saboda ka bayan uba ya gama ya sake 16 ko, sai a sake wani shekara 24, sai kowa ya ce, "Ok, mun gane, mun san matsayinmu, kuma mun san musulmin nan ba za su cuce mu ba." Shikenan, sai ga an zauna lafiya. Wallahi tallahi, abinda muka fara tsari kenan tun da muka fito muna neman shugabancin nan. Kuma da taimakon Allah da addu'o'inku da jajircewanku muna kan hanya. Allah ya saka muku da alheri.